Gwanagwanan su biyu ne. In kwanukan awo ne, sai ka samu waɗansu daga cikin masu awon mu na yau, kwanansu na awo, in kai ne ka za su auna shi kwano-kwano, to kwanan da zai auna daban, kwanan da zai dinga sayar mawa da mutane shi ma kuma daban. In an zo za a sayar mana, to sai a kawo wancan kwano wanda shine wanda zai dinga auna mutane da shi. Amma shine zai auna, to zai auna ne da na buguji. Game da masu awon kwanuka kenan. Akwai masu awo irin na yadi, a ce inci 60 ne, in zai maka awon ne da jikinsa haka nan haka shine inci 60 din. To wai in awon ya kawo nan, to in ya samu ya ɗan tawaye maka ɗan wani abu haka, to shi a wurinsa yayi. Ce to ka gani, to shikenan, nan da nan sai kawai a jajjanyo, shikenan ya babban kaɗo sai a karkaɗe, sai ket wayan cire maka yadi 5, wayan yago maka yadi 10. Shi a nan shi ma ya samu wata dama a ƙarshen sayar da yadinsa, to zai samu wani abu da suke kira da suna wai guntu.
Gaba ta biyu, akwai batu da kai na wasu ɗabi'u da su ma masu harkar awo na kaya ko na abinci ko na tufafi suke yi. Shin me wannan saƙo ya ƙunsa?
Shi wannan saƙo ne da Ubangiji Ta'ala ya kawo shi dangane da kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Mutanen Annabi Shu'aib, laifinsu da Allah Ta'ala ya yi fushi da su ya hallaka su shine wato tauye mudu. Subhanallah, al'umma ta ƙware akan wannan. Kuma sannan kar ka ɗauka sai maza kawai, har mata. Wata tsohuwa a cikin gari, ita kanta ta ƙware. Yanzu idan ka zo tana sayar da man gyaɗa ko tana sayar da kananzir da, to wai tana da, in ka ɗauko man gyaɗar ka kawo mata, ka ce so kake yi ta saya. To yanzu ita wurinta gwangwaninta ɗan awo wanda da shi take yin awo, to in ta ɗauke shi sai ta saka irin 'yar tukunyar, ya sunanta, taɓaryar ƙarfe, sai ta doki ƙasan nata gwangwanin, a doka shi, Eh, sai ya ƙar.
sai ya buɗe.
To wai yanzu idan ka kawo mata, to ita yanzu da shi za ta auna. To shi kuma wanda kai kuma za ta sayar maka in ka zo saye, to shi kuma akwai gwangwanin ta ɗan awo. Shi wannan gwangwanin shi kuma ƙasansa aka doka, a doko shi, shi kuma ya yiwo bulli ciki. Da shi za ta dinga yi maka awo. Iblis ya gaya mata cewa wancan abin da za ta samu na wannan ramin da ya yi a wancan, to yanzu ta ɗebo shi, to yanzu shi kuma tana harhaɗawa. Yanzu shi wanda ya kawo mata ta cuce shi wajen saye.
Haka.
Kai da za a aunar maka an cuce ka a cikin naka, wajen naka kai kuma sai da aka yi billi da shi.
Hawa biyu kenan.
Hawa biyu. To da haka suke yi, gwanagwanan su biyu ne. In kwanukan awo ne, sai ka samu waɗansu daga cikin masu awon mu na yau, kwanansu na awo, in kai ne ka za su auna shi kwano-kwano, to kwanan da zai auna daban, kwanan da zai dinga sayar mawa da mutane shi ma kuma daban. In an zo za a sayar mana, to sai a kawo wancan kwano wanda shine wanda zai dinga auna mutane da shi. Amma shine zai auna, to zai auna ne da na buguji. To waɗannan ɗabi'un ɗabi'u ne. Wannan kuma game da masu awon kwanuka kenan. Akwai masu awo irin na yadi, a ce inci 60 ne, in zai maka awon ne da jikinsa haka nan haka shine inci 60 din. To wai in awon ya kawo nan, to in ya samu ya ɗan tawaye maka ɗan wani abu haka, to shi a wurinsa yayi. Ce to ka gani, to shikenan, nan da nan sai kawai a jajjanyo, shikenan ya babban kaɗo sai a karkaɗe, sai ket wayan cire maka yadi 5, wayan yago maka yadi 10. Shi a nan shi ma ya samu wata dama a ƙarshen sayar da yadinsa, to zai samu wani abu da suke kira da suna wai guntu. In an zo aka tambaye shi, akwai ɗan guntu ne? Ya ce eh, za a samu. Shikenan za a yi mawa wani yaro ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2 riga da wando da shi. Wai wannan wai a wurin su wai riba ce. Waɗannan abubuwan musibu ne da suna daga abubuwan da suka janyo fushin Allah a wancan lokacin. Allah Ta'ala ya halakar da waɗancan mutanen. Mutanenmu da suke yi a yau, su ma su ji tsoron Allah. Allah dai shine Allah, kuma a shirye yake da ya kama su akan duk abin da suka yi. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji Ta'ala yana nan a madakata, yana jiran kowa ya gama abin da yake yi ya dawo gare shi. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka.
To, Allahumma amin, muna godiya.
Amin.